Alhamdulillah jama'a, mun shiga Promise 4, wato kwana na huɗu kenan. Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa ta canja makamai har ƙwaya 15, ma'ana ta har kala 15, wadda take kai manya-manyan hare-hare a ƙasar mamaya kenan. Amma fa a yanzu hare-haren sun canja gaba, dan yanzu haka Jordan ce take karɓan gashin ta kamar yadda Bahrain ta karɓa. Bayan an yi rugu-rugu da base ɗin sojojin ƙasar America na Jordan, kuma sannan ana bi duk wani abin da Jordan ta mallaka ko kuma in ce take ji da shi, wanda ana nan ana lalata shi. Kun san ƙasar Jordan da ita da ƙasar mamaya the same ne, amma ba wai talakawansu ba, da su da shugabanninsu. Kun san yadda shugaban ƙasar ya ɗauke su, yadda suka san allolinsu, abin da suka ɗauke su kenan. To a yanzu dai makaman Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran yana nan yana da gargaza, wato a Tel Aviv, dan yanzu haka za a iya cewa babu inda makamai ba sa sauka, dan makaman da aka yi amfani da su a yau cikin daren nan fa ba fa irin na jiya ba ne. Ga baki ɗaya rada rada nan an ɓata su, gaba ɗaya an ɓata su. Kuma ana tunanin wasu yankuna daga cikin Tel Aviv ma ga baki ɗaya sun yi wuta, wuta ba ta aiki. Dan a yau ɗin nan an tabbatar da cewa an daki inda wutan NEPA take, akwai angoyin da yanzu haka babu wuta. Kuma an rasa wa za a je a tunkara a tsayar da a ba Jamhuriyar Musulunci haƙuri ta haƙura, kuma tana nan ta ci gaba da yi, kuma za ta ci gaba da yi ne. Amma fa Jordan a yanzu ba lafiya, yanda kuka ga Bahrain haka ake ci gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara, wallahi azim ana nasara. Kuma wallahi ba komai ne ya jawo wannan nasarar tamu ba irin addu'o'in da muke yi. Wallahi Allah ya dafa Jamhuriyar Musulunci, ya shiga lamarinta. Ita kaɗai ce amma ta zama jagayya, ita kaɗai ce amma ta zama jagayya. Yau gashi nan tana kai hari inda take so da kuma inda take ta ga dama. Saboda mi? Saboda bata je ta durƙusa wa Yahudawa ba, bata durƙusa wa ƙasar American ba. Gashi nan tana samun nasara, san samun ta iyayen take so. Gashi nan sun rasa yadda za su yi da ita. A ci gaba da addu'a. Tel Aviv dai, in Allah dai idan muka ɗauki sati ɗaya ana haka, to fa sai dai wata Tel Aviv ɗin, sai dai a ce kawai Falastin gabaki ɗaya. Daman kun san da cewa ƙasashe guda uku ne basu ma yadda da wanzuwarta a doron duniya ba. Ƙasa ta farko ita ce Jamhuriyar Musulunci, dan har yanzu a map ɗin Jamhuriyar Musulunci babu ƙasar mamaya. Abin da za ku gani Falastin ne kawai, sai kuma ƙasar China, ita ma a map ɗinta babu ƙasar mamaya, Falastin kawai za ku gani, sai kuma ƙasar Rasha, sai kuma sauran ƙananan ƙasashe. Amma a manya-manyan ƙasashe, wa'annan ƙasashen daman sun ce babu ita, kuma gashi ne sun fara cika alƙawarinsu. Jama'a, kar mu dage, kar mu yi sake da addu'a, musamman a wannan watan, musamman a wannan watan. Sun kalli raunin Musulunci, saboda duk wani musulmi yana azumi yana cikin wahala sai ya kai harin. To bai san cewa kuma a wannan lokacin ne musulmi zai ji daɗin fatattakar su ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a turkusa da su, da dukiyoyinsu da komunsu, a haɗa da su, a yi dugu-dugu da su. Allah karɓa.
Watakan da dukkan alamu Iran za ta shiga yaƙi da ƙasashen NATO. Abin da nake gani kenan. Wanda dai ƙasar Ingila tana zaman zamanta, ta riga ta fidda sanarwa cewa wannan yaƙi dai da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila suka taro, babu abin da ya shafi ƙasar Ingila a ciki. Ingila ba ta shiga wannan yaƙi ba. Kawai ana nan Ingila ta tsomo kanta ta ce a yaran da Iran ta je ta kai a ƙasashen Larabawa, ai an kai mawa mutanen ƙasar Ingila hari a wannan wuraren, don haka za ta shiga mawa mutanen ƙasanta, ba ta bari hare-haren da Iran yake kaiwa akan ƙasashen Larabawa ba. Dole za ta mara ma Amerika baya da ƙasar Isra'ila domin su kai wannan harare. Daga nan ta fito ta ce ma ta ba ma ƙasar Amerika dama ta yi amfani da military base ɗinta da yake ƙasan Cyprus domin a kai ma ƙasan Iran hari. Kafin su su fara kai ma Iran hari, Iran ta riga ta ragargaje wannan military base ɗin ma. Ƙasan Ingila, watan uwar Najeriya kenan fa. Ƙasan Ingila uwar Najeriya da kanta, to Iran ta kai mata hari. Inda Ingila tana mentioning ɗin cewa ta ba mawa America wannan military base ɗin nata ta yi amfani da shi wurin farmakan ƙasan Iran, kuma take ta goyi baya cewa a je a lalata rumbun makaman ƙasan Iran. Wanda tuntuni dama shugaban ƙasar America ya riga gaya masu cewa fa a yanzu haka Iran tana da makaman da za ta iya kai hari direct ta cikin ƙasan Turawa, ba wai makaman da za ta iya bada hari a nan yankin ƙasashen Larabawa ba, a'a, za ta ƙetara ta kai hari tun daga ƙasan Iran har zuwa ƙasan Turawa. Dama Donald ya gaya musu. To ga wannan lokacin ya zo, tun daga ƙasan Iran aka harba wannan rocket ɗin har zuwa ƙasan Cyprus, har zuwa ƙasan Cyprus. Wannan makamin ba ƙaramin makami bane da ya ci nisan tafiya ya je kai wannan hari din. Wannan ya tabbatar da ƙasashen Turawa dole su ƙara jin tsoron ƙasan Iran.
Sakamakon cewa idan Iran ta da makamin da zai iya hitting ɗin ƙasansu tun daga ƙasan Iran, to sun tabbatar cewa dole su ji tsoro. Wannan da Prime Minister na ƙasan Ingila shi ya taro wannan match ɗin. Abinda babu ruwanka, kawai kana nema ka cusa kanka a cikin wannan hayaniya. Babu ruwanka a cikin rigimar nan, kake nema ka saka, to burinka ya cika. Dama rigiman kake so kuma ka same ta.